Ibn al-Ha'im a cikin littafin Sa'at Tibiyan fi tafsiri Garibul Qur'an yace da aka ce al-mala'u min bani Isra'ila, alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila, yace ya'ani ashrafahum, Allah yana magana akan manyan su, wa wujuhahum, da masu faɗa aji a cikin su. Ana ganewa? Masu faɗa ba wai ƙanana bane suka zo, manya ne suka zo. Kuma magana ba wasa bace a ce sarakunanku ko shugabanninku masu faɗa dattijai su zo su ce a yi kaza, daga baya kuma a same su da rashin tsaye da magana. An gane magana? A same su da me? Rashin tsayar da magana. Idan ka duba Albidaya wa Nihaya, juzi'i na 1, shafi na 356, wato Albidaya wa Nihaya ta Ibnu Kasir, Allah ta'ala ya ji kansa, yake cewa wannan kissa alam tara ilal mala'i min bani Isra'il qissatu Shamwil, kissa ce ta Shamwilu wanda suna cewa annabin Allah ne. Wa fiha badu amri Dawud alaihi salatu wassalam. Akan wannan ne al'amarin Annabi Dawud ya fara, domin shi kansa Annabi Dawud ɗaya ne daga cikin sojojin wannan Shamwilu. Ana ganewa? Daga baya shi kuma Allah ya bayyana shi. Za ka ga mutum babba a ƙarƙashin wata tafiya ba a san da shi ba, ana tafiya, ana tafiya, wata rana sai Allah ya mai, sai Allah ya ɗaga shi, sai ka ji kuma yanzu ba wanda ake magana sai shi. Haka Allah yake sha'aninsa. To kaji kwanan nan zaɓe da aka yi, wani da shi yake riƙe ma wani jaka. An gane ai? Da shi yake riƙe ma wani jaka, da yaron wane ne, yanzu kuma ya zama shine gwamna, ko ba haka ba? Yanzu kuma ya zama shine babba. Domin haka Allah yake sha'aninsa, yanzu shine babban. To kaji, wato kissa ce annahu lamma ghalabat al-amalikatu min ardi Gaza wa Asqalan, wato lokacin da Amalikawa suka samu nasara a yankin Gaza, wannan Gaza da kake ji ta ƙasar Falastinu, suka yi nasara ala bani Isra'il bayan mutuwa Annabi Musa, almajiransa banu Isra'il waɗanda suka yi imani da shi ko, to sai aka wayi gari lalacewa ta shigo. To daga lokacin da kuka lalace, makiya za su keta ku yadda suke so. An gane magana? Daga lokacin da kuka lalace, makiya za su keta ku yadda suke so. To kuwa shine abin da ya faru. Suka koketa su, wa qatalu minhum khalqan kathiran wa sabu min abana'ihim jam'an kathiran. Suka kashe 'ya'yansu, suka kashe mazajensu, suka kama matansu a matsayin bayi. Wulaƙancin da ake musu zamanin Fir'auna ya sake dawowa. Wato idan kuka riƙe Allah, kuka gan ku akan nasara, to ku riƙe, kada ku saki. Kuna saki, Allah zai kaskanta ku. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin Najeriya. Tarihin Najeriya, ko Bature da ya tashi zai ba da ƙasan nan, a hannun wa ya bada ta? A hannun musulmai 'yan arewa, ko ba haka ba? Shi kansa Bature, saboda ya ga suke da natsuwa da kamala, suke da magana. In suka ce e, suna nufin me? E. In suka ce a'a, suna nufin me? A'a. Ba su yin wani abin da ba shi ba. Shi yasa suke da kwarjini. Amma da lalacewa ta shigo cikinsu, suka fara ƙarya kamar waɗancan, suka fara shaye-shaye kamar waɗancan, suka fara ainihin lalacewa iri-iri. An rena su daga baya ko ba a rena su ba? Eh, an rena su. Jama'a, ko muna ganewa? Idan ka riƙe Allah, sai ya sama kwarjini. Idan ka bar Allah, sai ya mai da kai wulakantacce, wanda ya isa da wanda bai isa ba sai ya taka ka. To kaji, wanda mu a wannan ƙasar ya ishe mu wa'azi, a ce wasu mutane waɗanda mu ke ba su abinci. An gane ai? Mutumin da zaka zo ka ɗaga kwano haka ya rugo da gudu ya karɓi abinci ya ci, waya ce shi ya rena ka, ya zo cikin ka ya kisan kai yadda ya ga dama, ya kwashe matan ku ya tafi da su, kuma magana kenan. Ai kaga akwai magana ko? Bahaushe ya ce me? Banza ba ta kai zomo kasuwa. To shine abin da ya samu. Allah ya tsare mu. To lokacin da suka samu kansu a wannan lalacewa, Wanqata'atin nubuwa min sibtilawi, annabtaka ta yanki. Walam yabqa minhum illa imra'atun hubla. Kai, babu wanda ya rage a gari, an kashe na kashewa, an kori na kora, an kwashe na kwashewa, sai wata mata ɗaya mai ciki. Ana ganewa? An fatattaka Banu Isra'ila gaba ɗaya, sai wata mata kaɗai guda ɗaya mai ciki. Wa ja'alat tad'u Allah azza wa jalla an yarzuqaha waladan zakaran. Wannan matar guda sai ta ci gaba da roƙon Allah ya bata ɗa namiji, ya bata me? Ɗa namiji. To kaji, tana ta roƙon Allah. Fa waladat gulaman fasammatu Ashmawil. Sai ta haifi ɗa, ta sanya masa Ashmawil, ko ka ce Shamwil. Ana ganewa? Wannan ɗan da ta haifa, yarensu ne na Ibraniya, ma'anarsa da Larabci shine Ismail. Ma'anar Ismail shi kuma, kamar yadda suke cewa Allah ya karɓi roƙona, ma'anar shi kenan, Allah ya karɓi mai roƙona. To yanzu an haifi ɗa namiji, meye manufa haihuwa ɗa namijin? Eh, wannan gaba ai ba sai na yi dogon bayani, mun san halinmu mu a yau. Mafi yawa muna haihuwa 'ya'ya ne su girma su ba mu kuɗi, ko ba haka ba? Su girma su ba mu mai kuɗi, su ɗau nauyinmu. Kaɗan ne suke haihuwa 'ya'ya don 'ya'yan su bauta wa Allah, kaɗan ne, kaɗan. To kaji, to wannan yaro an haife shi, falamma tara'ra'a ba'athatu ila almasjidi. Yaro yana tasawa, matan nan sai ta aika shi masallaci. Wa aslamatu inda rajulin salihin fihi, ta nemi wani mutumin kirki a masallaci ta danka masa, wanda ya kunu indahu li yata'allama min khairihi wa ibadatihi, ya koyi alheri da mai da ibada. A ina ake tarbiya? Eh, masallaci. Duk abin da annabi yake a masallaci yake yi. Ana ganewa? Duk abin da manzan Allah zai yi, a ina yake yi? A masallaci. Ɗauke wa'azi daga masallaci a kai shi wani hall ko a kai shi wani menene, duk wani sharri ne. Ku bar shi a masallaci. Wai a ce za a yi wani abu na wa'azi babba, sai a ce a je hall kaza ko a je kaza. A'a, a zo masallaci. Wa ya fi ƙarfin shiga ɗakin Allah? Kana ma da ɗakin da yake ɗakin Allah? Eh, idan an zo kowa ya zauna a ƙasa, in ma kujeru ne a nemo a zauna a kujeru, amma a zo ɗakin me? Ɗakin Allah. Ɗakin Allah nan dai nan za a zo. Idan wani rigima ya shigo tsakaninmu, a zo ɗakin Allah a warware. Ana ganewa? Duk abin da ya shafe mu, yaranmu ya zama zuciyarsu na masallaci. Amma a hankali ana raba mu da me? Masallaci. A hankali ana nesa da masallaci. Wannan ba daidai ne ba. Ta danka yaron nan a masallaci wajen malami na ƙwarai. To kaji, yana koyon ibada. A lokacin da yaro ya girma, bainama huwa zata laila na'imun idza sautun ya atihi min nahiyatil masjidi. Wata rana ko yaro ya girma, ya balaga, ya zama babba, babban mutum, kawai sai ga wani sauti daga gefen masallaci. Ya ji ana kiransa, sai ya tashi. Fanta baha ma'azuran, ya tashi a firgice, sai ya tsammanin malam ke kiransa. Ana ganewa? A firgice ya rugo wajen malam. Eh, yake cewa, a da'autani, gabata malam, kira na kake yi? Fakariha an yufzi'ahu. Sai malamin ya lura wannan a ruɗe yake, sai ya ji kyamar kada ya sake ruɗa shi. Idan ya ce ba shi ya kira shi ba, an samu matsala. Ya ji kira ya taso a firgice, malam kai ke kira na? Ya ce ba ni ba ne. Kaga yanzu akwai me? Akwai matsala ko? To malamin na da hikima, sai ce na'am, sai ce ni ne, ko ma ka kwanta. Ai an gane hikima. Ni na kira ka dama wani abu ne, amma ko ma ka kwanta. Sai koma ya kwanta. Sun manadahu thaniya, sai wannan kiran aka sake yi na biyu, aka sake yi thalitha, na uku. Kaga yanzu akwai me? Akwai magana. Fa idza Jibrilu yad'uhu, ko da zai kalla kallo na uku, sai ya ga mala'ika Jibrilu a tsaye. Mala'ika Jibrilu, Allah ya turo mala'ika Jibrilu zuwa gare shi. Faƙala, mala'ika Jibrilu yake ce masa, inna rabbaka, lallai Ubangijinka mahalicinka, ba a saka ila ƙaumika, Allah ya tura ka zuwa mutanenka, ya zaɓe ka, daga yau ka zama manzo. Ana ganewa? Wannan yaron da aka yi addu'a a haifa, Allah ya mai da shi mai, Allah ya mai da shi manzo mai wa'azi.